Mu sauraron mu, barkamu da warhaka. Da farko ga muhimman kanin labaran. A Darna, akalla mutane 11,300 sun salwanta a sakamakon guguwa da kuma ambaliyar ruwa ƙasar Libya. A yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana dakon ƙasar Morocco ta miƙa mata ƙoƙon barar tallafawa mutanen da girgizar ƙasa ta rutsa da su. Burkina Faso ta yi shelar korar wani babban jami'in soja da ke kula da tsaro a fadar wato ofishin jakadancin ƙasar Faransa da ke Wagadugu. A yayin da ɓangaren da ya shafi ƙasar China, an bincika ba a samu ɗuriyar ministan shari'ar ƙasar a kafofin yada labarai tsawon makonni 2, al'amarin da ake dangantawa da ƙoƙarin fasalta gwamnatin ƙasar. Ƙasar Burkina Faso ta sanar da yanke shawarar korar jami'in da ke kula da ayyukan soja a ofishin jakadancin ƙasar Faransa da ke ƙasar, bayan da ta zarge shi da shirya miyagun ayyuka, inda ta bashi wa'adin makonni 2 da ya fice daga ƙasar, kamar yadda wasu bayanai da kamfanin dillancin labaran AFP ya tattara suka tabbatar. A ɗaya ɓangaren kuma, shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya bayyana cewa Faransa za ta ci gaba da karɓar masu raya al'adu da suka hada da a yankin Sahel, a wani lokaci da ake ci gaba da yama ɗiɗin nuna rashin amincewa da matakin da ma'aikatar raya al'adun ƙasar ta ce ta ɗauka a baya na hana waɗannan wato masu aikin raya al'adu daga ƙasashen Burkina Faso, Mali da Jamhuriyar Nijar shiga ƙasar ta. Macron ya karyata wannan zance, inda ya bayyana cewa ko kusa ba Faransa ta taɓa hana masu raya al'adu zuwa ƙasar ba. Wani tsohon mai riƙe da mukami a ƙungiyar 'yan tawayen Front National Patriotique de Liberia NPFL ta shugaban 'yan tawayen wancan lokaci Charles Taylor, an gurfanar da shi ne a ranar Laraba da ta gabata a gaban wata kotu a birnin Paris. Ana tuhumarsa da aikata laifukan cin zarafin ɗan adam a shekarar 1990 lokacin yaƙin basasar ƙasar ta Liberia, kamar yadda kamfanin dillancin labaran AFP ya gutsuro. Bayan da aka ajiye shi a ƙarƙashin kulawar shari'a, shi dai wannan mutum ɗan asalin ƙasar Liberia ana zargin sa ne da aikata rashin imani kan fararen hula a ƙananan hukumomin Nimba da Bong tsakanin ranar 1 ga watan Maris na shekarar 1994 zuwa watan Agustan shekarar 1996, kamar yadda ɗaya daga cikin majiyoyin suka tabbatar. Ana tare ne da sashen Hausa na Radio France International RFI. Rundunar 'yan sanda a tarayyar Najeriya ta ce a cikin ƙasa da makonni 5 ta kama wasu da ake zargi da zama barayi 288 da waɗanda ake zargi da yin garkuwa da mutane su 187, sai kuma 'yan kisa ko ina da kisa kenan su 198, sai kuma wasu 56 da ake zargi da mallakar makamai ba bisa kan ka'ida ba, sannan mutane 168 da ake zargi da aikata laifin fyaɗe da wasu laifuffukan cin zarafi. Wannan wasu mutane 265 'yan ƙungiyar asiri haɗe da wasu 100 ko 1891 da suka aikata manya wato mabambantan laifuffuka. Wato a ƙasar Cuba, bayan kan hanyarsa ta zuwa wani zaman taro na birnin Cuba, shugaban a makon da ya gabata kenan, shugaban ƙasar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya Faustin Archange Touadera ya makale a birnin Paris, inda ya gana da shugaban ƙasar Emmanuel Macron a fadar ta l'Elysee. An dai bayyana cewa shugabannin guda biyu sun tattauna batutuwan da za su yi ƙoƙarin ɗinke barakar da ake tsakaninsu. Daga cikin batutuwan da suka tattauna sun hada da batun gwamnatin riƙon ƙwarya da batun makomar ƙasar, tare da batun da ya shafi da za a iya cewa mai matuƙar wahala na kasancewar dakarun Wagner a wannan ƙasa. Yawan mutanen da suka rasa rayukansu a cikin ambaliyar ruwa da ta rutsa da su a Darna da ke gabar ruwan ƙasar Libya ya cira zuwa mutane 11,300, a yayin da kuma ake ci gaba da neman wasu masu sauran numfashi a ƙarƙashin buraguzan da suka danne su. Idan dai ba a manta ba, a ranar 8 zuwa 9 ga wannan wata ne wato ita wannan ambaliyar ruwa da guguwar Daniel ke tafe da ita ta ritsa da mutane da dama a wannan gari da ke gabar ruwan tekun Mediterranean a daidai lokacin da suke tsakiyar barci, bayan da aka bayyana cewa wasu damadamai guda biyu sun balle.
Karda ya shafa, ana tare ne da sashen Hausa na Radio France International, RFI. Yau sama da makonni 2 kenan babu ɗuriyar ministan wato tsaron ƙasar China Li Shangfu. Wato wanda ya haifar da shakku da kuma ya maɗiɗin cewa wataƙila fa za a caccanza ko za a yi sauye-sauye ne a wato gwamnatin ƙasar ta China. Wato ɓacewar shi wannan, kamar yadda wani jami'in diplomasiyar ƙasar Amurka ya sanar da kamfanin ko kuma jaridar Financial Times. Wannan jarida ta ƙasar Birtaniya ta bayyana cewa shi da ministan yana ƙarƙashin wani bincike da ake masa. A yayin da hukumar zartarwar ƙungiyar Tarayyar Turai ta bayyana kawo ƙarshen haramcin da wasu ƙasashe biyar mambobinta suka hada da Poland, Hungary, wato Slovakia da Bulgaria da Romania suka saka na hana shigar ƙasashensu da hatsin ƙasar Ukraine domin kare manomansu, bisa wato sharaɗin cewa mahukuntan Kiev za su ɗau matakan da suka dace na hana kwararar hatsin nasu a cikin ƙasashen da ke makwabtaka da ita wannan ƙasashe. Bayan share tsawon watanni 9 ana ta ja wato jeren giya kenan ta shari'a, a jiya Juma'a kotun Belgium ta zartar da hukuncin ɗaurin shekaru 30 na zaman gidan waƙafi ga Muhammad Abrini da wasu ake kirarin masu ikirarin jihadi da kuma suka tarwatsa kansu a filin sauka da tashin jiragen saman Brussels biyu da wato 16 kenan. Aka bayyana cewa dai yanzu haka na ukun su an zartar masa da shekara 20 a gidan yari, kamar yadda kotun farko ta shekara 2018 ta tabbatar. Lokaci ne kuma da za mu gabatar muku da shirin na gaba.
Inda a cikinsa muke zuwa da wasu daga cikin tambayoyin da wasu daga cikin masu sauraron mu suka aiko mana. Kuma daga cikin tambayoyin da za mu amsa a yau akwai wadda ke neman jin abubuwan da ke tilasta ayyana wata ƙungiya a matsayin ta ta'addanci. Za kuma mu kawo muku karashin amsar akan ko wani shugaba na iya bijirewa sammacin kotun hukunta manyan laifuka ta ICC. Sai ku kasance tare da mu. Madalla, kamar yadda muka alkawarta a makon da ya gabata, za mu kawo muku ci gaban zantawarmu da barista Alzubair Abubakar, masanin dokoki wanda ke bayani akan kotun hukunta manyan laifuka ta duniya. Barista Alzubair ya koro bayani ne akan yiwuwar kame shugaba ko wani idan kotun ta bada sammaci ko akasin haka. Zai dora daga inda ya tsaya.
To abinda ita ƙungiyar take shine wani lokacin za a tafi taron ƙasa da ƙasa. Tana ba da sanarwa cewar in aka ga wani wajen wannan taro a kama shi. To wasu shugabannin ƙasashe suna tsoron wannan sosai. Tsoron da suke yasa ba za su bar ƙasashensu ba. Amma in za su je ƙasar da ba memba ba ce ta wannan kotu, ba sa tsoron tafiya, saboda sun san cewar baya tilas da ƙasar da suka je tunda ba ta sa hannu a ICC a chata ba cewar a kama su. Kaga shugaban ƙasar Sudan a Albashir, a wannan sammacin su ya daɗe a kan shi, amma akwai lokacin da ya je taro South Africa. Lokacin da South Africa ta fice daga ƙungiyar, kaga abin da ya faru da Albashir, an kama shi. Irin su Charles Taylor, kaga su sai da aka ɗauko su daga ƙasansu suka zauna a wasu ƙasashe ma, ciki har da Najeriya, wanda daga nan ne aka kama shi.
To daga ƙarshe wasu na cewa ba a cimma burin kafa wannan kotu ba saboda duk abubuwan da ake neman hanawa duk ana yin su kuma ba a daina ba. Me za ka ce a game da haka?
To ka san ɗan adam har yanzu bai gyara wannan duniya da muke zaune a ciki ba.
Na'am.
Duk da cewar nufin Allah ne a zauna lafiya kuma a cigaba da walwala cikin jin daɗi har Allah ya kawo wa'adin mutuwa.
Na'am.
To irin makaman da wasu ƙasashe suke jibgewa kuma ake safaransu da kuma yunkurin neman arzikin duniya, yadda wasu ƙasashe suke haddasa yaƙi tsakanin ƙasa da ƙasa, da kuma yadda ake haddasa yaƙi saboda a je a ɗibi ma'adinai musamman na fetur da gas a wasu ƙasashe, ya sa shugabannin wasu ƙasashe da hannunsu dumu-dumu a cikin irin abubuwan da ke faruwa na abin da ake kira instability na duniya. Amma ita kotun wani lokaci ba ta ma kallon irin waɗannan ƙasashen. Kaga kamar abin da ya faru a Iraki. An yi zargin cewar akwai makaman kare dangi wanda shine dalilin da aka afka ma ƙasan. Kuma Imanin cewar in aka afka za a samu wannan makamin. To da aka afka ma ƙasar, bayan an kashe mutanen da suka wuce ma miliyan 1, aka lalata tsarin zaman ƙasan. A komai ya lalace. Sai Prime Ministan Ingila da kanshi Tony Blair ya ce wannan rahoto da aka bayar na wannan makamai asali ma ba gaskiya ba ne. Kaga abin da ya faru a Syria shekaru 3 da suka wuce. Wannan yaƙi da aka yi a Syria da aka zo daga baya aka ce ai abin ma ba haka yake ba. Kaga abin da ya faru da Gaddafi, zargin da aka mashi, sai da NATO ta shigo ta gama yaƙin da za ta yi, har ma aka kashe shugaban ƙasan, aka lalata tsarin tafiyar ƙasa, sannan aka ce kuma abin duk ba haka ba ne. Afghanistan, an fi shekaru 24 ana yaƙi a Afghanistan tsakanin manyan ƙasashe. Aka zo ba zargin da ba a yi ba, har ƙungiyoyi aka kafa don yaƙi, amma ƙarshe kuma aka ce duk abin ba haka ba ne. Ƙasashe da yawa an yi irin waɗannan abubuwan sosai. Yanzu ka ga yaƙin da ake a North East na wani abu wai shi Boko Haram. Me ya dalilin yaƙin? Amma ka ga irin bindigogi da ke hannunsu. To amma ya kamata kotun a ce ta takaita, ta faɗaɗa abin ya wuce kan shugabannin ƙasa. A riƙa kama mutanen da shugabanni ne na yaƙi, su ma a gurfanar da su, ko da ba sa shugabancin ƙasa. To shi yasa wasu suke ganin cewar da farko akwai ɗan son kai wajen kama waɗanda ake zargi da yaƙi. Me yasa kuma ake tambaya, me yasa ba a kama waɗanda suke safaran makamai, waɗanda suke haddasa yaƙi a duniya? Ana kuma ƙara tambaya cewar to shugabannin yaƙi waɗanda da yawa an san sunayensu. Yanzu kamar na Boko Haram, kowa ya san Abubakar Shekau. Turawa ma sun san shi. Kamar na Siriya an san Abubakar Baghdadi, duk duniya ta san shi. To me yasa su ma ba za a daure a kama su ba kamar yadda za a gurfanar da shugabannin ƙasa? To yawancin wannan zargi yana zuwa ne daga ƙasashe masu tasowa irin ƙasashenmu, saboda ba mu da murya sosai a wannan ƙungiya. Muryar Turawa ya fi ƙarfi. Kuma in aka je inda ake ɗaukan magana kamar Security Council na Majalisar Ɗinkin Duniya, kaga Afirka da yawancin mutanen Asiya ba mu da murya a wajen. Muryar na waɗanda suke Security Council, kuma an riga an sa waɗanda suke ake ce musu permanent members, su bakwai ne kawai. A wajen gabas da Asiya, China ne kawai da Rasha suke ciki, duk sauran suna yammacin Turai ne da kuma arewacin America. To waɗannan abubuwa ne yasa ake wannan zargin, har mutane suke ganin cewar lallai kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
To mun gode ƙwarai da gaske, Barista Alzubair Abubakar.
Na gode da son.
Ba ku babu mu, ba mu kuma babu ku. Kowa ya harkar gidansu, kowa ya tsarin gidansu, kowa ya riƙe abinsa, mu ba mu babu ku ta. Alasa ku ji kashe ni ne kau da gangan. Ga wani ɗan saƙo nan taƙaice. In kun ɗau bayanai, kun kai masanannu, kun rince idanu, kuna so a kar mu, wai kuna so a bar mu.
Madalla a gaida Naziru M. Ahmad. Godiya ga Barista Alzubair Abubakar da ya amsa wannan tambayar. Muna fata an gamsu. To sai wannan tambayar da ta fito daga Sidi ɗan Hausa wadda ke cewa a waɗanne irin yankuna ne aka fi samun girgizar ƙasa? Ana iya hasashen girgizar ƙasa? Ko akwai yadda za a iya yin rigakafinta? Mecece alakar girgizar ƙasa da amon wutar dutse? To akan wannan tambayar na tuntuɓi masani a wannan fanni kuma malami a Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke Kano a Najeriya, Malam Nazifi Alaramma.
Ita girgizar ƙasa wani motsi ne da doron ƙasa ike yi, amma yana samo asali daga ƙarƙashi can cikinta, ƙasan doron ƙasa. Domin yadda Allah ya yi doron ƙasa shine kamar wasu manya-manyan wato ainihin slab ne, wato kankarin bulo mai faɗi masu faɗi masu faɗi su iyu su. Yayi akwai manya-manyan da mutane suka san su ake ganin su guda bakwai wanda ake cewa nahiyoyi. Nahiyar mu ta Afirka gaba ɗaya ai kamar doron ƙasa ne ƙato a kan teku, kamar ƙaton bulo ne aka shimfiɗa shi. Haka Asiya take, haka Turai take, haka Australia take, haka Amurka ta Kudu take, haka Amurka ta Arewa take, haka Antarctica take. To wayannan ɗin a tsakanin su suma to ana samun ɓantarewa, domin suma ɗin an yi imani miliyoyin shekaru da suka gabata a jure suke a guri ɗaya. Sai suka ɓaɓɓalle, suka mammatsa, teku ta shige tsakaninsu. To don haka daidai inda suke matsawa da junan A daidai nan ne aka fi samun dutse aman wuta, kuma aka fi samun girgizar ƙasa. To yadda abin yake shine, akwai gurin da suke matsawa su bar juna. To kaga in abu yayi ɗaya gabas ɗaya yamma, to ai wanda i gabas ɗin kaga ai daɗa turawa can gaba yake yana barin fili tsakaninsa da wanda shi kuma i yamma. Haka ne ko? To filin da yake tsakanin wanda ya gabas da i yamma, tsakiyar ta nan ne dutse yake aman wuta, nan ne ake samun girgizar ƙasa. To idan a tsakiyar teku ne, ana kiransa da suna Mid Oceanic Ridge. Misali, tekun Atlantika, nahiyar mu ta Afirka ai tana gabar da shi, Turai na gabar da shi, Amurka ta arewa wannan nahiyar tana gaba, tana yamma da shi, Amurka ta kudu tana yamma da shi. To da Afirka da Asiya suna yin matsawa ne gabas, su kuma Amurka ta arewa da Amurka ta kudu suna matsawa ne yamma. To a tsakaninsu ana ake da Mid Atlantic Ridge. To a nan gurin ana yawan samun aman wuta da dutse ya yi, wato ya aman wuta da kuma motsi a ƙarƙashin teku, amma saboda cikin teku ne ba a gani. To su kuma waɗanda suke doron ƙasa su ma suna motsawar. Wato kamar a nan nahiyar tamu ta Afirka akwai inda motsi yake. Wato makurar gabashin Afirka inda ƙasar Tanzania take da Ethiopia da wato ainihin Eritrea da Djibouti, in kai kudu har da wani yanki na Uganda da Rwanda da Burundi da kuma Congo. Congo, da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, da kuma Mozambique da wani ɓangare na Malawi. Wa'annan ƙasashen da na jera waɗanda suke gaba ɗinnan gabar tekun Indiya, su suna ƙoƙarin su matsa gabas. To ƙoƙarin su matsa shi ya samar da ramin nan da ya fi kowanne tsawo a duk duniya, wanda ake kira da East African Rift Valley. To daidai inda wannan ramin yake, to su wannan doron ƙasar da yake gaba inda wa'annan ƙasashen na Tanzania da Kenya da Ethiopia suke, su kamar matsa suke za su tafi cikin teku. Shi kuma kaga sai su riƙa barin ragowar babbar nahiyar ta Afirka. Sai to daidai nan gun shine ake yawan samun girgiza. Ga girgizar ƙasa mafi yawa Afirka an fi sanin ta a nan gun. Za ga an samu a Congo, an samu a Rwanda ko Burundi da sauransu, sai dai ba sosai cancan yake faruwa ba saboda motsin kaɗan ne. To amma a makurar arewa maso yammacin Afirka, daidai inda ƙasashen Tunisia da Algeria da Morocco suke, har da wani ɓangare na ƙasar wato ainihin Mauritania. To a nan ma akwai ƙoƙarin matsowa. Shi kuma abin da ke faruwa shine, ai na ce tekun Atlantic yana yin gabar ne kaɗan. To gabar da yake matsowa, kaga waɗannan ƙasashen suna arewa maso gabashin Afirka ne. Wato idan tekun Atlantic zai buɗa, wato doron ƙasar nahiyar Afirka za ta ɗan matsa zuwa gabar ɗin nan. To ai za ta danno jikin ragowar nahiyar. Ko kamar za ta ture ta. To idan abu guda biyu masu tauri suka tunkuyi juna, in suka tunkuyi, tunda ko ne yana da tauri, ba su nutse ƙasa ba, dai su bulluƙa sama. To cin karan da suka yi shi ya kawo bulluƙawar da ake kira da suna duwatsun wato ainihin abin nan Atlas Mountains. To su ne waɗannan duwatsun da suke arewa maso yammacin Afirka, wato sun taɓa ƙasar Algeria, sun taɓa ƙasar Tunisia, sun taɓa ƙasar Morocco, har da wani ɓangare na Mauritania. To waɗannan tunda suna dutse, wato nahiyar tana ƙoƙarin ta turo daga wani ɓangare na jikin teku, sun ci karo da ragowar nahiyar, to sai su bullutsa sama. To daidai inda suka bullutsa sama nan, tunda abu ne sun ci karo guda biyu, kaga dole tsakanin su ya ɗan tsage. To wannan ɗan tsagawar a daidai nan gurin shine ake samun ƙasa tana ɗan girgizawa. To girgizawa da ƙasar take yi a irin waɗannan guraren, kaga gashi mun bada guri biyu da ake samun sa a Afirka. To amma ba nan ne yafi ko ina samun sa a duniya ba. Inda yafi ko ina yawan sa a duniya yana daidai inda, amma duk yanayin abin da na faɗa iri ɗaya ne. Ko dai wannan manyan tubalan na duwatsu da shimfiɗar duniya su ci karo da juna kamar yadda yake a arewa maso yammacin Afirka daidai Algeria da Tunisia da na faɗa, ko kuma matsawa su bar jikin juna kamar yadda na faɗa a gabashin Afirka. To inda aka fi samun wannan fiye da ko ina duniya shine yankin ƙasar Indonesia da ƙasar Philippines da wato ainihin ƙasar.
Ababe ne suke sa ayyana ƙungiya a matsayin ƙungiyar ta'addanci, kuma a wace gaba ta dace mahukunta su yi sulhu da 'yan ta'adda? To mun gana da masanin tsaro kuma tsohon jami'in tsaro Muhammadu Ibrahim Makiga.
Eh to, a taƙaice in muka ce ta'addanci yana fitowa ta kalma biyu ne. Ta ɓangaren tsaro akwai abin da ake nufi da ta'addanci, ta ɓangaren shari'a akwai abin da ake nufi da ta'addanci. To ta ɓangaren tsaro abin da ake nufi da ta'addanci shine duk wata ƙungiya ko kuma duk wani wanda zai ɗauki makami wanda shari'a bata yarda da shi ya ɗauka ba, ko ya horma ainihin jama'a, ko ya horma kayayyaki na al'umma na jin daɗi, ko ya yi tunanin ruguza gwamnati ta hanyar ba da tsoro, ta hanyar fitina, ta hanyar rikici. To wannan a ɓangaren tsaro shi ake nufi da ta'addanci. Ta ɓangaren shari'a kuma, Dokoki na ƙasa, abinda ba su yarda da shi ba wani ya yi, kamar misali ya riƙi makami ko wani abu wanda zai jimma wani ko zai tayar da wani ko tayar da fitina ta zanga-zanga wanda zai nuna cewa a ƙi jinin gwamnati ko a ƙi jinin wani, dokar ƙasa bata amince da wannan ba, dokar duniya ma bata amince da wannan ba. To shi shugaban shari'a na ƙasa zai rubuta a rubuce, zai tura ma shugaban ƙasa ya gani da hujjojinsa, saboda akwai a shari'a, a dokoki akwai hujjoji wanda zai sa ya kai ga ƙungiya a ayyana cewa ta zama ƙungiyar 'yan ta'adda. To in ya tura ma shugaban ƙasa, shugaban ƙasa ya aminta da shi, zai dawo da shi gare shi, shi shugaba na shari'a, ma'ana Minister of Justice kenan. To sannan shi kuma zai sake tura ma shugaban alkalai na ƙasa, su ma za su je su zauna su duba, su dubi wannan hujjojin da ya kawo, ya kai wannan ƙungiya ayyanar da ita ƙungiyar ta'addanci ko bai kai ba. Za su zauna su ma su dubi wannan. In sun ka duba, sun ka dubi dokoki, dokoki ta aminta, to daga nan za a ayyana ƙungiyar a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda a ƙasa.
To mun sha samun takaddama akan wasu ƙungiyoyi, sai kaga ana takaddama ko a ayyana ta a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda ko a'a. To waɗanne ababe ne suke sa a ayyana ƙungiya a matsayin ƙungiyar ta'addanci?
Eh, kamar misali, babban misali na farko, duk ƙungiyar da ta waye gari ta ɗauki makami wanda yake shari'a bai yarda wani ɗan ƙasa ya riƙe ba, to yana ɗaya daga cikin ainihin hujjoji da ake ɗauka na farko. Sannan sai a dubi a ɓangaren laifi, akwai abin da ake duba, akwai abin da ake kira mens rea, akwai abin da ake kira actus reus. Mens rea, shin menene intention ɗinsu na ɗaukan wannan makamin? Actus reus, menene action ɗinsu, menene ainihin hukuncin su na riƙe wannan makamin? Eh, to ainihin intention ɗinsu na ɗaukan wannan makamin, suna adawa ce da gwamnati, ba su son wannan gwamnatin, ba su son al'umman ƙasan, ba su son mutane su zauna lafiya, ko da yaushe ainihin tarzoma suke tawa a ƙasa. To waɗannan su ne hujjoji da ake duba kafin ƙungiya ta kai matsayin a ayyana ta ƙungiyar 'yan ta'adda.
To mu koma ga batun sulhu da 'yan ta'adda, saboda ya zama wani abin da ake ta takaddama a kai shi ma, inda wasu mahukunta a wasu jihohi ke tunanin ya kamata su zauna su yi sulhu da 'yan ta'adda shine kawai mafi ala. To a ganin ka, a wace gaba ta dace mahukunta su yi sulhu da 'yan ta'adda, kuma wani alfanu ne yin sulhu da 'yan ta'addan yake da shi?
Eh, na farko sulhu da 'yan ta'adda a hakikanin gaskiya a ɓangaren tsaro ba a neman ainihin sulhu da 'yan ta'adda, su ne za su nemi sulhu. Ina fata ana fahimtar nan.
Na'am.
Ba gwamnati ba ce za ta ce ina neman ku zo in sulhu da ku, a'a, su ne za su ce muna neman mu yi sulhu da gwamnati akan wanga abu da muke yi, ga dalilin da yasa muke yin sa, kuma ga abin da yasa muke yin sa. Amma in kaza ɗin